Shirin na maraice ga kanan labarin kamar yadda muka same su. A cikin labarin za ku ji Faransa ta karyata zargin cewa za ta kafa sansanoninta a Najeriya. An fara magana da mutane 11 cikin waɗanda baraguzan gini ya danne a Afirka ta Kudu a yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin zaƙulo su. Sai kuma yadda Majalisar Dokokin wato Ɗinkin Duniya ta koka da cewar Isra'ila ta hana jami'anta shiga Rafa don kai kayan agaji. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Faransa ta nesanta kanta da jitar-jitar da ke bayyana yiwuwar shirye-shiryenta na kafa wani sansanin sojinta a Najeriya bayan ficewarta daga ƙasashen yankin Sahel sakamakon tsamin alaƙa da ya samu tsakaninsu. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Sanarwar da ofishin jakadancin Faransar a Najeriya ya fitar ya musanta dukkanin zarge-zargen wanda tun farko wasu fitattun 'yan arewacin ƙasar suka faru kan cewar Najeriya na shirin bayar da matsuguni don girke sojojin ƙasashen yammaci, ciki har da Amurka da Faransa. Kuda yake kwanaki kalilan bayan yaduwar wannan zargi, gwamnatin ƙasar a farkon makon nan ta musanta, yayin da kwana guda tsakani Faransar da kanta ta nesanta kanta da wannan zargi. A wani taron manema labarai da ofishin jakadancin Faransar a Najeriya ya gudanar, kakakin ma'aikatar Bertrand de Cezanne ya ce babu wata tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu kan shirin girki dakarun.
Muna son tabbatar cewa babu tattaunawa tsakanin Faransa da Najeriya, babu shiri tsakanin Faransa da Najeriya game da buɗewar sansanonin sojoji, babu.
Farakar da aka samu tsakanin Faransa da ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka na Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, wanda ya kai ga korar dakarunta, ya sanya zargin yiwuwar ƙasar ta yammacin Turai ta iya girki dakarunta a Najeriya, musamman bayan kusancin baya-bayan nan tsakanin ƙasar da gwamnati mai ci ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu.
Mazauna a wasu yankuna 10 da ke karamar hukumar Giwa ta jihar Kaduna sun tsere daga matsugunansu sakamakon kai koman da 'yan bindiga ke yi a yankunansu. An gano cewa ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya shafa, musamman ma mata da ƙananan yara, sun sha tafiya doguwa da kafansu zuwa garin Giwa. Umar Awwal Bijimi, wakilin mazaɓar Giwa ta Yamma a Majalisar Dokokin Jihar ta Kaduna, ya shaidawa manema labarai cewa an fara gudun hijirar ne bayan korar wani soja mai ƙwazo kuma ƙwararre mai suna Sajan Usman Hamisu Bagobiri, wadda ya taka muhimmiyar rawa wajen kakkaɓe harkokin 'yan ta'addan da ke wannan yanki. A ci gaba da atisayen kakkaɓe ayyukan 'yan ta'adda a kan iyakokin Najeriya da Nijar, jami'an tsaron Nijar sun kama ƙasar guman ɗan bindigar nan da aka fi sani da Kacalla Mai Daji, wanda ya addabi yankunan jihohin Katsina, Zamfara da Sokoto a Najeriya. Daga Najeriya ga ra'ayoyin wasu mazauna yankunan a jihohin.
Tuni dai mazauna jihohin Katsina, Zamfara da Sokoto suka fara bayyana farin cikinsu dangane da wannan gagarumin aiki da dakarun sojin na Nijar suka yi. Musa Yusuf wani mazaunin jihar Katsina ne.
Hakika mun ji daɗi da jami'an tsaron Nijar suka kama Kacalla Mai Daji, ɗan ta'adda wanda ya addabi yankin Katsina da Zamfara da Sokoto, wanda suka kama shi a bakin boda. Hakika mun ji daɗi ƙwarai da gaske da irin wannan gagaruma nasara da aka samu ta kama wannan mugun ɗan ta'adda wanda ya addabi al'umma. Muna jinjina ga jami'an tsaron Nijar da Najeriya.
Akwai dubban mutane da suka gudu suka bar garuruwansu sakamakon ayyukan 'yan bindigar a yankunansu. Kailani Ladan Musa Mada daga jihar Zamfara guda ne cikin waɗanda suka bar gidajensu.
Ina daga cikin waɗanda barayi sun addaba da har sun tara garin Mada. Muna fama har yanzu da matsalolin wannan barayi da sun addabe ni, sun hana Mada zama lafiya. A nasarar da aka samu na cewa sojojin Najeriya sun kama wannan Kacalla Daji, to gaskiya ba kamin abu ayaba ba ne, kuma muna murna ƙwarai saboda abu ne wanda an karɓi ana addu'a ana ta fata da irin wanga bala'i da ibtila'i da an ka hana mutane noma na cikin jihar Zamfara.
'Yan bindigar dai sun shafe tsawon lokaci suna sharafinsu a yankunan jihohin Zamfara, Katsina da kuma Sokoto, yayin da al'ummar yankunan ke fatan samun sauƙi kan lamarin. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
'Yar hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Hinda Bazoum ta sake fitowa inda ta zargi tsohon shugaban ƙasar Isufu Muhammad a wani matsayin wadda wato a matsayin wadda ya kitsa juyin mulki da aka yi wa mahaifinta. Hinda, wadda ke zaune a ƙetare, ta roki ƙasashen duniya da sauran al'umma da su taimaka domin yan wato 'yanto mahaifinta, kuma ta bayyana dalilanta game da zargin da take yi wa Isufu Muhammad.
À son comportement. Tout d'abord, il n'a jamais condamné le putsch.
Da farko mun lura da take-takensa saboda bai taɓa fitowa fili ya la'anci wannan juyin mulkin ba. Abin takaicin ma shine yadda kusan kodayaushe ake ganin sa tare da waɗanda suka aikata wannan ta'asa. Ko da yake an shaidi cewa Isufu Muhammadu ya je haifa da gwamnati domin yi wa jagoran sojojin barka da sallah. Wani mai kishin dimokuraɗiyya ne zai aikata haka? Isufu ya kasance amini ga mahaifinmu, Amma ba rawar da yake taka mana, bai taɓa yin kira da a saki mahaifinmu ba. Mu kuma 'ya'yan Bazoum bai taɓa neman mu domin ganawa da mu ba. Abin mamakin anan shine lokacin da ƙasashen duniya suka buƙaci lalle a dawo da tsarin dimokuraɗiyya a Nijar, a maimakon ya goyi bayan wannan yunkuri sai ya fara cewa kamata ya yi a yi ƙoƙarin shimfida tsarin riƙon ƙwarya na gajeren lokaci saboda kundin tsarin mulki da kuma shirya sabbin zaɓuka saboda ya samu damar sake komawa kan karaga. Yana kiran kansa da ɗan dimokuraɗiyya, alhali ko shi cikakken ɗan kama karya ne.
Hinda Bazoum kenan, 'yar hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum. Rahotanni daga jamhuriyar Benin sun ce hukumomin ƙasar sun dakatar da fitar da man jamhuriyar Nijar wato ta tashar ruwansu har sai ƙasar ta buɗe iyakokin da ta rufe a tsakaninsu. Wannan mataki ya nuna cewar Nijar ba za ta iya fitar da manta zuwa kasuwannin duniya ba kenan. Malam Isufu Bubakar Magaji, masanin tattalin arziki a Nijar, ya yi mana tsokaci akan wannan lamari.
Ce akwai matsala tunda yanzu su 'yan kasuwa wanga namu in ka saurare su, wasu sai su ce su sun son a buɗe hanyar nan tsakaninmu da Benin, su abun ya zo musu sauƙi. Sun ce hanya wagga mai zuwa mai take da suna Lome Togo, sun ce akwai matsala, ba su samu su tafi da aikin su sosai. To ni ga nau ra'ayi duka a tara su, da masu ciya Lome ba ta yi da masu ciya sun fi son Cotonou, a tara 'yan kasuwar duka manya-manya, a tara masu ilimi na cikin tattalin arzikin ƙasa da su 'yan diplomasiya, a yi komiti a ba su ɗan lokaci su ba gwamnati shawara da za a yi a haita cikin wannan matsalar. Da ni ga gani na in abun bai yiwa sai a sake hanya ta fetur a kai shi can teku ta Lome. Kuma nan cikin gida akwai wani gari na wanda aka ce ba gaya kusan teku yake, sai mu yi matatan mu ta mai, mu yi kuma abin ga port wanda aka ce port sec, inda za a sai da mai wanda ba tatacce ba. Kaga nan wurin ana iya a buɗe wasu 'yan ƙananan 'yan kasuwa suna iya su yi kasuwanci su, sai ka ga abun ya bunƙasa.
Malam Isufu Bubakar kenan Magaji, masanin tattalin arziki a jamhuriyar Nijar. Wannan shiri na zuwa muku ne daga sashen Hausa na gidan Rediyo Faransa. Jami'an bada agajin gaggawa a Afirka ta Kudu sun ce sun ji dariyar mutane 11 cikin fiye da 60 da wani dogon gini ya rufta a kansu da yammacin jiya a garin George. Ginin wanda ake sa wato ake tsaka da aikinsa ya ruguzo akan ma'aikata ne da suke bakin aiki, kuma tuni aka tabbatar da mutuwar mutane biyar tare da ceto 20 daga cikinsu. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Bayanai sun ce har ya zuwa yanzu ba a ji ɗuriyar mutane 50 da ginin ya danne ba, kuma har yanzu babu wani cikakken dalili game da faduwarsa. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani, daraktan hukumar kare aukuwar ibtila'i na ƙasar Colin Diana ya ce zuwa yanzu an ji ɗuriyar mutane 11, don haka akwai ƙwarin gwiwar cewa suna raye. Ya ce a yanzu ƙwararru na can na bincike kan dalilin faduwar ginin daidai lokacin da ma'aikata ke bakin aiki. Har yanzu akwai fargabar cewa za a rasa rayukan ƙarin mutane, la'akari da yadda ginin ya shafe sama da sa'o'i 24 a kansu, waɗanda har yanzu ba a ji motsinsu ba. Rahotanni sun ce dukkanin mutanen da suka mutu sun mutu ne a sakamakon tsananin zafi da rashin iska, yayin da biyu daga cikinsu suka mutu a sakamakon raunuka da suka samu.
Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya tabbatarwa wato waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a yankin Mathare cewa gwamnatinsa za ta tallafa masu da kayayyakin more rayuwa. Shugaban ya bayyana haka ne yayin wata ziyarar gani da ido da ya kai inda lamarin ya fi muni. Ga kaɗan daga cikin jawabansa.
There will be enough food for them.
An tanada musu isasshen abinci, akwai kuma barguna da katifu, sannan kuma za mu kula da 'ya'yansu. Kuma tuni gwamnati ta ware biliyoyin shilin don ganin an sake gina dukkanin makarantu, ta yadda idan an buɗe yaranmu za su koma azuzuwa. Kuma muna sanar da ku a nan cewa iyalai kimanin 40,000 da aka ƙauro daga matsugunansu, gwamnati za ta baiwa kowanne gida shilin 10,000 domin su yi ɗan tanadi har zuwa lokacin da gwamnati za ta fito da wani cikakken tsari kan yadda rayuwarsu za ta ci gaba da kasancewa nan gaba. Sannan kafin ranar Juma'a za mu tallata aikin ginin rukunin gidaje 20,000.
Of 20,000 housing units.
William Ruto kenan, shugaban ƙasar Kenya. Wasu tagwayen hare-hare da aka yi su da jirage marasa matuƙa a wato sun kashe fararen hula 23, wadda ya haɗa da mata da ƙananan yara 14.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International da ta fitar da wannan sanarwa ta buƙaci a gudanar da bincike tare da ɗaukar matakan da suka dace. Ƙungiyar ta ci gaba da cewa wannan hari da aka kai a wani ƙauye da ake kira Baghdad da ke kudancin yankin Shabelle a ranar 8 ga watan Maris ya yi sanadiyar mutuwar gwamman mutane tare da jikkata 17 daga cikinsu, wadda ya fi muni a wato wanda ya fi muni a cikin waɗanda aka samu a wannan lokaci. Wannan shiri na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A cikin jawabin da ya gabatar a yayin shan rantsuwar kama aiki na wa'adi na uku, shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce yana ɗaukar jagorancin ƙasar ne a matsayin wani aiki mai muhimmanci a gabansa, inda ya sha alwashin sanya batun tsaron al'ummarsa a gaba tare wato sama da komai. Ga kaɗan daga cikin jawabin da ya yi.
Понимаю, что это огромная честь, обязанность.
Na fahimci cewa gagarumar karramawa ce da kuma aiki mai mahimmanci. Kuma wannan ne ya fayyace ma'anar aikin da na yi a shekarun baya. Ina tabbatar muku da cewa batutuwan da suka shafi al'ummata da tsaronsu za su ci gaba da kasancewa sama da komai a gare ni. Ina da ƙwarin gwiwar cewa za mu fita daga cikin wannan yanayi mai wahala cikin alfahari. Za mu ƙara ƙarfi, kuma ba shakka za mu aiwatar da shirye-shiryenmu na dogon lokaci da kuma manyan ayyukan da za su kai mu ga ci a game da ci gabanmu.
И масштабные проекты, направленные на достижение цели развития.
Shugaban Rasha kenan Vladimir Putin. Firayim Ministan Indiya Narendra Modi ya kaɗa ƙuri'arsa a yau Talata babban zaɓen ƙasar da ake ci gaba da gudanarwa bayan an wato bayan wani zargi da aka yi na kaiwa al'ummar musulmi tsaro wato hari a ƙasar. Fitowar jama'a ya wato zuwa yanzu a lokacin da ya gabata a gaba ya fito a gabansu sun kasance masu shauƙi na nuna goyon baya a gare shi game da wannan ƙuri'a da ya kaɗa. A ɗazunan sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kira ga Isra'ila da cewa a gaggauta buɗe tsakanin iyakokin shiga zirin Gaza da ta garkame, ta kuma dakatar da hare-haren da ci gaba da laƙume rayukan Falasɗinawa. Tare da Nura Ado Suleiman muke nan kai tsaye domin jin irin abubuwan da suke gudana a wannan yanki.
To Nasiru Sani, Guterres ya yi wannan kiran ne jim kaɗan bayan da tankokin yaƙin Isra'ila suka kutsa cikin Rafa, garin da ya ƙunshi Falasɗinawa 'yan gudun hijira fiye da miliyan 1.200. Wannan mataki na Isra'ila ya zo ne bayan da ajiya ta tilasta Falasɗinawan aƙalla ko kuma sama da 100,000 barin gabashin yankin ko kuma birnin na Rafa, wanda a yanzu haka kuma take iko da iyakarsa, matakin da shi sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ke kokawa akai, duba da yadda wato hakan ya daƙile duk wani ƙoƙari na shigar da kayayyakin agaji zuwa cikin birnin mai ɗauke da dubun dubatar Falasɗinawa da ke gudun hijira.
To a yanzu wanne hali iyakar Rafa ke ciki kenan a yanzu?
To kai tsaye iyakar Rafa ko mashiga kamar yadda ake kiranta ko ta koma ƙarƙashin ikon Isra'ila, abinda ke nufin babu wanda ya sai ƙetara daga garin Rafa zuwa Masar ko kuma daga Masar zuwa cikin zirin Gaza kenan. To kuma ka san matsayin wannan iyaka a taƙaice, ita wannan iyaka ta Rafa ta raba Gaza da Masar, da ta raba Gaza da Masar ita ce raguwar iyakar kan tudu guda ɗaya jalla ta ragewa masu kai agajin gaggawa ko kuma ƙungiyoyin agajin gaggawa, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya, yawwa, waɗanda ake amfani da ita a shigar da kayayyakin agaji. To kuma yanzu Isra'ila ta katse ta.
To ya matsayin wannan iyaka kenan kasancewar haka ta faru?
E to kusan a gurguje saboda lokaci bari mu je ga abin da ma hukumomi na ƙasa da ƙasa ke cewa, domin baya ga kaduwa da koke da kuma kira da shi sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi, EU a baya bayan nan ta yi gargaɗi kan girman tashin hankalin da ke tafe, la'akari da yiwuwar salwantar rayukan wasu ƙarin dubban Falasɗinawa da za a samu. Babban jami'in kula da harkokin ƙasashen waje na ƙungiyar ƙasashen Turan Joseph Borrell ya yi gargaɗin cewa a halin yanzu Falasɗinawa ba su da wurin wato gudun wajen gudu domin su samu tsira. Zalika yanzu haka ƙananan yara 600,000 ke a zaune a garin na Rafa.